Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan. Na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Na shiga uku mama, wai ina zan kai kukana na ji daɗi ne? Kowa sai ya ce zan cutu zan cutu. Na gaji da jin wannan kalmar. Ni ko da yankar naman jikina kullum zai dinga yi, na yarda zan aure shi a hakan. Don haka babu ruwanku, ku bar ni da abin da nake so. Ta ƙarasa magana tana tura baki, hawaye kuma na gudu saman fuskarta. Antiya na kallon tsoro ta mata da shi da mamaki ta ce, "Ni kike ɗaga murya saboda ina nema wa rayuwarki maslaha? Ya yi kyau, shige ki wuce ki bar min ɗakina." Fanna da ke zaune tana sauraron su ne ta jiran ta yi mugun ɓaci da furucin Antiyana a kan ɗan uwanta. A zuciyar Fanna ta tashi ta riga Falmata ficewa. Antiyana ta fahimci Fanna haushi ta ji, amma ita ko a jikinta. Iya gaskiyarta ta faɗa. Tsawa ta daka wa Falmata, "Ba za ki tashi ki fice min daga cikin ɗaki ba ne? Sai na ci ubanki yanzun nan. Wawiya mara lissafi, ɓace min a ɗaki." Tashi ta ta fice cikin ɓacin rai, ɗakin Hajja ta shige. Da Bulama ta ci karo yana mayar wa Hajja abin da aka yi, Falmata tsayawa ta yi kansu tana kuka mai cin rai. Ta ce, "Ba zan taɓa samun farin ciki ba a rayuwata muddin kuka raba ni da doctor, haka kuma ba zan taɓa daina kuka da ku ba, saboda ku ne sanadiyyar rabuwata da shi. A ƙarshe kuma zan tattara kayana na bar gidan nan, na shiga duniya tunda ba kwa ƙaunata. Duk kuma abin da ya same ni kuna da alhaki a ciki." Tana gama faɗin haka ta juya ta fice. A jikin igiyar shanya ta figi hijab ɗinta ta fice daga cikin gidan. Hajja kallon Bulama ta yi tare da cewa, "Baban Mala, tunda yarinyar nan ta ambaci shiga duniya, mu janye, domin ko bata shiga duniya ba za su iya jawo mana abin kunya. Ku bar ta da Hassan, ga fili ga mai doki, jiki magayi. Duk abin da ya faru gaba, na tabbata ba za ta yi kuka da mu ba saboda mun faɗa mata." Haka ne maganar ki Hajja Mairo, amma wallahi yaran zamani suna bani mamaki. Rashin kunya ya musu yawa, kuma idan kin lura, sam yaron nan bai damu da Falmata ba sosai. Ita ta fi damuwa da shi. Ai kin ga shi zuciya ya tafi, bai ƙara waiwayo wani ba, sai ita ya bari da faɗi tashi. Tabbas ina tausayin Fatima, domin kuwa soyayya tana dab da kai ta baro ta. Da zan yi tsawon wata ƙila na iya zamar mata, na iya katangar da zan kare mata wani abin. Sai dai ita rayuwa ba ta da tabbas, ko na mutu wata matsala ta taso. Hajja Mairo, idan kina raye ki taimaki Fatima. Shiru Hajja ta yi kafin ta furta, "Ba damuwa baban Mala, Allah ya mana nisan kwana. Ka sanar da su za a musu auren, sannan ya kamata a ce kafin yaron ya tafi Indiya a yi auren, saboda idan har muka ce ta jira sai ya dawo daga school, duniya za ta sake mu, saboda shekara 7 ta yi yawa da ta jira shi. Saura sati 2 ya tafi, ranar Monday zai tafi ko? To a ɗaura auren Juma'ar ta sama. Ba komai, Allah ya kai mu. Bari na samu na miƙe. Bacci nake ji." Da to Hajja ta amsa tare da tashi ta shiga gyara masa shimfiɗa. Ita kuwa Falmata gidan su Maji ta nufa, da sallama ta shiga. Mama ta samu tana markaɗe a dutse, murmushi ta saki ta ce amsa sallamar tare da cewa, "Falmata, ke ce tafe?" "I mama, ni ce, ya aiki? Tana nan kuwa?" "Alhamdulillah, tana cikin ɗaki, ki shiga ki same ta." Shigewa Falmata ta yi cikin ɗakin Maji ta zauna tare da faɗawa jikin Maji ta saki kuka mai sautin gaske. A razana Maji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Falmata, me ya faru, ke da waye?" "Maji, sun ƙi amincewa da soyayyarmu, sun ƙi Maji, sun ce ba su yarda ba. Na shiga uku, ina cikin tashin hankali." Tsaki ta ja, "Aikin banza, ni wallahi Allah ya isa tsakanina da ke. Kin tsinka min zuciya a banza. Na yi zaton wani babban abu ne ya same ki, a ce akan wannan banzan kike wannan ihun kamar wadda uwarki ta mutu." Cike da masifa cikin kuka Falmata ta ce wa Maji, "Kin ga Maji, ba na son wulaƙanci, damuwa ta na kawo miki, idan ba za ki yi min maganinta ba, ki ƙyale ni. Ba sai kin zage shi ba, sai kawai ki ce na tashi na bar miki gidanku." Maji, ganin ƙawarta ta ɗau zafi ya sa ta sassautawa cike da rarrashi ta ce, "Ki haƙura, ki yi haƙuri ƙawata. Ganin da na kin shigo cikin ihu ne kamar wadda aka yi mutuwa. Yanzu me yake happening? Kin san ni ba na son ganin ki cikin damuwa ƙawata." "Maji, sun ƙi yarda, sun ce ba zan auri doctor ba. Sai dai wai zan cutu in ji su. Na rasa me ba sa son shi a matsayinsu na iyayensa."
Na rasa me yasa ba sa son shi a matsayinsu na iyayen shi. Murmushi Maji ta saki tare da cewa, to su mahaukata ne irinki da za su amincewa shirmanki? Ni fa Falmata ban ga wani son da Hassan yake miki ba, ke ce kawai kike haukarsa a kansa. Shi bai damu da ki ba. Sannan tun da iyayenku suka ƙi akwai dalili ne mai ƙarfi, domin kuwa ba za su ƙi shi haka kawai ba. Sannan ai ke ma sanin kanki ne Hassan akwai shegen zafin rai. Ga izzar tsiya. Ni da tun farko kin bi shawarata da wallahi baki nisa cikin soyayyar shi ba. Ni fa Maji shawara na zo nema wajenki. Ta ya zan mallaki doctor? Ba cewa ne ki bani umarni ba. Don wallahi ina son sa, ba zan iya haƙura da shi ba. Numfashi na ne shi. Ta ya kike tunanin mutum zai iya rayuwa babu numfashi? Tunda kin sa wa kanki wahala, ai shi kenan. Ni dai yanzu shawara ɗaya ce tak da ni. Shine ki je ki samu Hajja cikin sanyin rai da kwanciyar hankali ku yi magana ta fahimtar juna. Ki nuna mata irin son da kike yi wa Hassan da kuma halin da za ki shiga. Idan kin rasa shi wataƙil ki samu ta amince har ta ba wa mijinta umarnin a bar ku ku yi aure. Tunda na ga Bulama yana jin magana ta, tunda kin nace dole sai shi. Maji, Hajja ba za ta yadda ba domin kuwa tana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa son auren nan. Ke dai kawai ki je ki jarraba abin da na faɗa miki. Insha Allahu za ta amince. Na ji labarin rashin mutuncin da Hassan ya yi wa Habib. Ko ta nan ma ya kamata ki fuskanci waye Hassan, domin ko ƙwarya ta fashe akwai sauran zane. Sam Habib bai kamata ya yi wa Habib rashin mutunci ba. Tunda dai komai tsiya ya masa alkhairi, ko ta nan ya kamata ki gane cewa Hassan butulu ne. Kuma wallahi kin yi rashin miji na gari tunda kika yadda kika kauce wa Habib. Habib shine mutumin da ya fi dacewa da rayuwarki, ba wannan shashashan ba. Kai Maji, wai me yasa kika tsani doctor ne kam? Kamar wanda ya kashe miki wani naki? Gaskiya bana jin daɗin wannan tsanar da kike mishi. Dariya Maji ta yi ta ce, daɗin abin ma, ai idan tsana ce ba ni kaɗai nake masa ba, har da iyayenku. Bare kuma ba tsana ba ce, kawai halinsa ne aka tsana. Ki dinga da ya ɓoye wannan soyayya da kike masa kafin ya fuskanta ya fara fakewa da ita yana taka ki. Idan kuma na gina ɓoye fa sai yaya? Falmata ta yi wa Maji magana cike da gatsali. Dariya Maji ta yi ta bata amsa da, sai jikinki ya faɗa miki. Ai kin ji kalmar nan ta Malam Bahaushe ya ce jiki magayi, wanda bai ji bari ba kuma ai zai ji hoho. Ta ja tsaki. Aikin banza kawai. Sai kuma ki insha Allah ni jikina ba zai gaya min ba, ni har na ma manta da wani Habib a cikin wannan duniya. Ya maganar assignment ɗin Malam Musa na Tabis, kin yi ne? Ban yi ba sai zuwa dare. Ke kam ai yanzu baki da lokacin yi tunda ana ta kai. Ai ba a yi ta kaya ba, ai ko wallahi ba ni da hankalin assignment har sai na ga abin da zai ture wa buzu naɗi. To Allah ya sa ki ga alkhairi. Kin ga malama. Tashi mu je ke ki wa Hajja magana, wata ke ta ji naki. Ni kam kin san mawuyacin abu ne ta fahimce ni. Kin ga Falmata. Gwara ma ki kama hanyar ki tafiyar ki ya fi miki sauƙi, ni kam babu inda za ni, ina nan kwance bisa 'yar katifata. Haɗa fuskar ta Falmata ta cike da ɓacin rai ta ce, haka zaki min Maji saboda na kawo miki damuwa ta ko? Ba komai, na gode. Falmata ta ƙarasa maganar tana tashi tare da ƙoƙarin ficewa. Maji saurin riƙo da ta yi tare da cewa, kai ki tafi cikin fushi ƙawata, ba wai na ƙi zuwar miki ba ne, a'a. Akwai abin da nake dubawa ne, idan har na je iyayenki za su ga kamar ni ce nake zuga ki ki bijire musu. Za su ga baƙina, ni kuma ba zan so hakan ba. Ni idan ta ni ne ma Falmata da ba za ki guje wa umarnin iyayenki ba. Zan fi so ki musu biyayya, babu yanda na iya da zuciyarki ne. Ba zan iya canza miki ita ba. Ki yi haƙuri ƙawata. Jiyowa Falmata ta hawaye na zubo mata daga idanuwanta ta ce, ni kaina ban so kaucewa umarninsu ba Maji. Babu yadda na iya da zuciyata ne, domin kuwa ita ce ba za ta iya jure rashin doctor ba. Ban san wani irin soyayya nake masa ba. Sam zuciyata ba ta iya control ɗin kanta. Zuciyata tana bugawa ne tare da nasa. Da zan iya tanƙwara zuciyata to wallahi da zan bi umarnin iyayena, sai dai ba zan iya jurar hakan ba. Ku kyautata wa aurenmu zato domin na tabbata Hassan ba zai bani kunya ba. Maji, na fahimce ki, tabbas ke ƙawa ce ta gari, wadda dukkan wani mutum zai so ya same ki a matsayin aminiya. Kar ki damu ƙawata, ke dai ki ci gaba da min addu'a Allah ya cika min burina. Domin na tabbata Hassan ba zai bani kunya ba. Maji, na fahimce ki, tabbas ke ƙawa ce ta gari, Wanda dukkan wani mutum zai so ya same ki a matsayin aminiya. Kar ki damu ƙawata. Ke dai ki ci gaba da mun addu'a Allah ya cika min burina. Cike da tausayin ƙawarta ta Maji ta amsa da amin. Tashi Maji ta yi ta raka Falmata har ƙofar gida kafin suka rabu. Maji ta koma cikin gidan, ita kuma Falmata ta shige nasu gidan. A ƙofar gidan ta samu doctor yana zaune shi da Saif suna danna waya suna hira tamkar ba shi da wata damuwa. Falmata gefensa ta tsaya tare da cewa, "Doctor na." Dago kansa yi a hankali tare da sakin murmushi ya ce, "My dear, yaushe kika ƙaraso ban ganki ba?" Sai kuma ya shiru tare da zuba mata idanu ya ce, "Kuka kika yi?" Murmushin ƙarfin hali Falmata ta ce, "A'a, ba kuka ne ba, me ka gani?" "Haba dear, ni fa ba yaro ba ne da zaki ɓoye min damuwarki. Kin yi kuka saboda su Bulama suna neman raba mu ko?" "Doctor, hankali na a tashe yake, ina tsoron su raba mu. Idan suka raba ni da kai, da rayuwata suka raba ni, baka san rayuwarka rayuwata ba ce? Wai me yasa kai kamar maganar bata dame ka ba ne?" Ta ƙarasa maganar cikin raurau da muryar alamun za ta saki wani kukan. Doctor murmushi ya tare da cewa, "To ya kike so da so kike na ɗaga hankali na? Kin ga, ni fa ba zan iya jure wulaƙanci ba. Ta ya dan kawai na ce ina son ki sai su tsaya suna neman aibata ni? Mutuwa zan yi idan ban aure ki ba? Yo ko mutuwa ɗayan miye dole za mu haƙura. Ni fa na yanke hukunci, idan za su bani ke su bani, idan ba za su bani ba shikenan. Amma wallahi ba zan ƙara zuwa na tunkare su da wannan maganar ba. Kuma ko Bulama ya ƙara kiran meeting wallahi ba zan je ba. Ke ma ki haƙuri ki daina sawa kanki damuwa. Idan har Allah ya ƙaddara akwai aure a tsakaninmu, da su so da kar su so dole sai mun kasance ma'aurata, don haka ki je ki ci gaba da addu'a. Ki shige cikin gida." Saif cike da tausayi yake sauraron su, musamman Falmata ya fi jin tausayinta. Falmata za ta sake magana doctor ya kaɗa mata kai alamun kar ta kuma cewa komai. Shigewa Falmata ta cike da sanyin jiki, Saif kansa ya ɗago cike da damuwa ya ce, "Hassan, bai kamata ka mata wannan maganar ba, hakan yana nuna tamkar baka damu da ita ba. Hassan, idan har kana son ta da gaskiya kamata yayi ka dinga rarrashinta ba wai ka dinga karya mata zuciya ba. Ko ni nan yanzu ban ji daɗin maganar da ka faɗa mata ba. Soyayya kulawa take so." Ɗago kansa doctor ya ce, "Ba wai karya mata zuciya nake ba Saif, wallahi ina son ta. Sai dai ba na jin zan iya jure cin mutunci saboda kawai na ce ina son ta shikenan sai ya ba wa iyayena damar wulaƙanta ni. Wallahi ba zan tsoro wulaƙanci ba. Na gwammace na haƙura da ita, idan ya so su je su ba wa duk wanda suke so. Tunda sun ce ni ban cancanta ba. Hassan kenan. Anya kuwa kana son ta da gaske? Da kana mata soyayyar gaskiya za ka iya jure duk wani wulaƙancin da za a maka a kanta. Ka ga abin da iyayenta kenan suke gudu, wannan zafin zuciyar taka. Domin kuwa tana rinjayar tunaninka. Don Allah ka rage wannan zuciyar, ka daure ka taka duk wani ƙayar da ke kan hanyar aurenka da Falmata, ko da kuwa ƙafar ka za ta kasa taka ƙasa saboda wahala. Idan kai wannan shine zai nuna wa duniya za ka iya riƙe ta. Ya kamata ka gyara soyayyarka, ka daina sako zafin zuciya a cikinta. Idan har kana nuna wa soyayya zafin rai, to tabbas wata rana sai ka samu abokin takarar da zai ƙwace soyayyarka a wajenta. Muddin kuwa ta saurari wani namijin mai bawa soyayya kulawa, za ta gane cewa kai ba son ta kake ba. Ita macen da ake so ana ririta ta ne tamkar ƙwai. Ya kamata ka san wannan. A jiya zuciya doctor ya sauke tare da cewa, "Gaskiya ne Saif, zan yi ƙoƙari na ga na bi shawararka. Amma gaskiya iyayena ba sa kyauta min saboda bai kamata su nuna min ƙiyayya akan wannan auren ba. Iyayena ne fa su ma sun hana ni auren ƴarsu, to waye zai bani aure?" Ba ƙiyayya suke nuna maka ba Hassan, iyayenka zuciyarka suke tsoro. Suna gudun abin da zai je ya dawo, ya kamata ka fuskanci iyayenka. Sannan kamata ya yi duk sanda kuka ƙara wani zama don Allah ka nuna musu za ka iya riƙe Falmata da kyau. Ka jajirce har sai ka samu sun amince maka da auren Falmata. Shikenan Saif, na gode, insha Allahu zan gwada na gani ko zan iya. Ya magana, ya maganar tafiyar ne, next month ne ko? Eh, next week insha Allahu. Jiya mun yi waya da Habib yake sanar da ni cewa jirgin ƙarfe 9 na safe za mu bi, so abokina ya kamata ka samu ka saita hanyar soyayyarka domin lokacinka kaɗan ya rage maka. Ya ja tsaki, Lokaci na kaɗan kan ba damuwa, za mu zuba wa sarautar Allah ido, insha Allahu komai zai tafi daidai. Hassan, ya kamata kafin mu bar ƙasar nan mu je gidan su Habib mu gaishe da mahaifiyarsa.
Sannan mu mata godiya saboda waɗannan mutanen sun mana alkhairi. Ka san fa duk wanda ya karatu a India da America da kuma Cairo zai samu aiki a kowace ƙasa a cikin duniyar nan. Suna da best qualification. Ya ja tsaki, ba zan je ba, kai ka je tunda ka yi niyya, amma ni dai babu inda za ni. Ba zan taka ƙafata a wannan gidan ba, ba na buƙatar ƙara ganin fuskarsa a rayuwata.